Hutu muka shirya ni da ɗan Nabil ɗina muka yi Abuja. Lokacin ciki na ya kai wata 5. Gidan gashi mai kyau, amma rashin tsafta ya sa ya zama wani iri. Washe garin zuwan mu na cire kayana na gyara kicin, bayan na gyara ɗakin Hamma tsaf na wanke mishi toilet. Na dawo falo na gyara shi na goge ko ina, duk inda ka duba a gidan sai sheki yake yi. Ranan ko abinci na kasa yi, sai take away Hamma ya je ya mana. Duk inda na wuce sai ya saka min albarka. Ana sallan isha'i na bangare da baccin gajiya. To a haka muka ci gaba da rayuwar mu cikin kwanciyar hankali sosai. Hamma yake jin daɗi domin ko zuwa yanzu Zainab ta ɗan sauya hali. Haka kuma shi ma Hamma adalin namiji ne, wani sa'in har na kan ji haushi idan na ga zai mana abu ya fara ba wa Zainab ko ya fara shawara da ita. Kun san dole dai kishin nan sai an yi shi, sai dai kuma zuciyata takan tunasar mana da hakan shine daidai. Yanzu ko irin cin magani da ɗaura fuskar nan Zainab bata fiye yi min ba. Mukan zauna mu yi hira tare har kallo ma idan muna falo. Sai dai wani lokacin kuma idan ta burkice kallo fa bai haɗa mu da ita na arziki ba, sai dai aiko min da harara. Tunda ciki na ya ƙara girma sai Zainab ta ɗauke min yin komai na gidan. Ko na ce zan yi za ta ce a'a, meye amfanin biyan. Haka ina kallo za ta yi aikace aikace domin ta soya don hanyar da ta ɗauka ta ga babu riba kuma ba mai ɓullewa ba ce. Sosai take taimaka mana da abubuwa da dama idan na buƙaci haka. Bangaren Hamma na kuwa tarairaya da kulawa ba a magana. Kumburan da kafafuwa na suka yi tamkar ana hura su, sai wata uwar rama da na yi har ciki na ya shiga wata 9. Shiru kake ji, ni dai duk na koma wata abar tausayi. Kowa ya gani sai ya tausaya mani. Haka har ciki na ya shiga wata na 10, amma haihuwa shiru kake jin ta. Ta kai ta kawo ko tashi ba na iya yi sai da taimakon Hamma ko Zainab. Duk da yanzu wata gwaggwanmu da mijinta ya rasu ta dawo wurina da zama domin kula da ni. Hankalina da na 'yan uwana ya tashi, duk tsoro ya kama mu. Tun ma baya Hamma na ba. Wani bin haka zai riƙe hannuna yana min kwallar tausayi. Yau ina kwance a ɗaki na ina juya na juya ma koma baya. Hamma ne ya murɗa handle ya shigo, ko da ya ƙaraso gare ni ya juyo da ni sai ya ga ina kuka. Taimaka mani yayi na miƙe zaune, jikina ya faɗo tare da bani kyakkyawar runguma. Shafa bayana yake a hankali yana lallashi na akan baya son wannan kukan wanda ya zamar min jiki a yanzu. Bai sake ni ba sai da ya ji na daina kukan sai shekarsa. Hannuna ya kamo ya sanya cikin nasa ya haɗe na musamman. Da ɗayan tafin hannunsa yake shafo gefen fuskata. Muryarsa a sanye ya ce da ni, "Baby na, kin fi kowa sanin ba na son zubar hawayen ki, dan Allah ki daina domin masu tsada ne." Muryata a disashe domin ko kukan da na yi ba na wasa ba. Gam na riƙe hannunsa sosai ina ce da shi, "Hamma na, na san mutuwa zan yi." Ban karasa fatar abin da zan ce ba ya saurin rufe baki da hannunsa. Take ne fuskar shi ya sauya, wanda na hango ɓacin rai a cikin ta, domin Hamma baya ƙaunar wannan kalmar da nake faɗar masa. Bai magana ba sai ɗaya saita muryarsa domin baya son yayi min faɗa. Da tautausan kalamai yake min magana gami da kwantar da hankali. Mutuwa dole ce domin kowanne bawa sai ya dandani zafinta, amma bana son kina kwatanta akan ki baby na, duk da cewar lokaci ce ba kuma a iya tsere mata, babu tsimi babu dabara, in har ta zo sai an tafi. Ko zaki mutu ba yanzu ba insha Allahu zaki haihu da ranki da lafiyar ki bi iznillahi, da yardar Allah ba zaki tafi ki bar ni ba. Sauran maganar ya karasa a raunana inda ya kwanto da kansa saman jikina, dan cikin kaɗan ya rage ya haɗe da breast ɗina da suka ƙara cika sakamakon ciki. To sayan kaina da shi da abin da ke ciki na ya kama ni. Haka muka yi ta kukan mu ni da shi. Yau ta kama Asabar, zaune nake ina koya wa Nabil karatun Islamiyya. Daga ni sai shi a gidan, sai gwaggo wadda ita kuma tana cin ɗakin ta. Hamma da Zainab kuma sun fita sai zai kai ta anguwa. Bayana na ji ya riƙe sosai kafin mara ta mata kuma kamawa. Dama tun safiyar yau nake jin suna min ciwo, sai dai ina daurewa ne kawai saboda kar na daga hankalin Hamma na. Wasa wasa abin sai ya fi ƙarfi na. Hannun Nabil na kamo na damke ina cije fuska domin kuwa ni ɗaya na san azabar da nake ji. Shi kansa Nabil sai da ya kara domin ba ƙaramin damƙa ne wa hannunsa ba. Wasu hawaye ne suka shiga sauka saman fuskata. Tasowa Nabil yayi yana goge min, shi ma yana kuka ana ce min sannu mami. Kai nake daga masa. Allah ya taimaka Nabil mai wayo ne yayi sauri ya je ya kira Gwaggo ta zo. Hannu na miƙo wa Gwaggo ina faman juya kai ina datsa labbana. Tambayar da Gwaggo ta yi mana ita ta sa ni buɗe nan nauyin idanuwa na na kalle ta. "Riya, lafiya?" Da ƙyar na iya buɗe baki na ce mata, "Gwaggo, baya na zai cire, mara ta ciwo, ki taimaka mani." To ko dai haihuwar shi. Kamun ta kuma yankurin maganar da za ta yi sai ga Hamma da Zainab sun shigo. Dukan su turus suka yi ganin Gwaggo tsaye a kaina tana mana fifita da gefen zaninta duk da AC din falo, amma ni kam wani gumi na daban ke keto mani. Nabil ne ya karasa da sauri wurin daɗin nasa ya rungume shi yana kuka.
Tare da ce masa mami ba ta da lafiya, sai kuka take. Tsakanin Hamma da Zainab ban san wanda zan ce ya riga wani karasowa kaina ba. Idan sane ya rufe ya hauyi wa gwaggo faɗin me yasa bata kira shi ba. Bai jira cewar wani a cikin su ba ya kinkime ni yana faman nishi zuwa mota. Da isar mu asibiti ko aka karɓe ni tare da miƙa ni labor room. Kafin wani lokaci tuni ya sanar da mutan Bauchi, inda kowa ya shiga min addu'a. Ummi na kuwa hankalinta duk ya tashi. Ban yi awa guda ba a labor room na haifo santalelan yaro na mai kama da mahaifinsa, tamkar an tsaga kara. Ranar suna yaro ya ci sunan Besti Baba Gana, amma muna kiran shi da Amman. An yi shagali sosai a wannan rana, domin kuwa Hamma na yayi mana bajinta. Ban shekara guda ba Allah ya kuma azurta ni da wani cikin. Murna wurin Hamma ba a magana, sabanin ni dan a target ina sai Amman ya shekara 5 zan fara shirin masakani. Idan na ga Hamma na murna har fushi nake da shi. Haka na yi ta ɗawainiyar ciki na har tsawon watanni 9. Wannan cikin kam na fi shan wuya fiye da na Amman. Haka zalika ya nanka na Amman ma a girma. Kumburin da na yi ba ƙaramin tsoro ya bani ba. Mun je mun yi scanning inda aka tabbatar mana da yan biyu ne a ciki na. Ranar tsaban farin ciki Hamma ko rintsawa bai yi ba. Yau kan Hamma ya shirya domin tafiya Bauchi, za shi duba mama da bata da lafiya. Kallon sa kawai nake na ga iya gudun ruwansa, domin tunda mama ta fara ciwo yake ban zuwa, ni ma na ji da kaina tunda na yi mata sannu ta waya. Hakan ma ya wadatar, amma Zainab har kusan sau huɗu tana zuwa. Haka ya gama shirinsa, ina zaune ina ninke kayan wanki, sai da ya gama ya zo ya shafi kumatuna yana faɗin, "Maman twins, ni zan wuce." Ban ɗago na kalle shi ba, na ce masa, "Hamma, idan na lura da kai na kuma fahimci take taken ka, so kake ka kuma ja mana bakin jini a wurin mama. Rashin son da take mana shine farin cikin ka da jin daɗin ka. Ai tunda tana son uwar gidanka ko mi yayi maka daidai ne." Maganar rai na ɓaci. Bai tanka ni ba saboda maganar ta yi masa zafi, kuma bai taɓa tunanin furta makamanciyarta daga bakina ba. Ji ne kawai ya kama hannaye na duka biyun ya miƙar da ni tsaye. Kafin na ɗago na kalle sa, na ji ya sanya min hijabi. Sai wani cin magani nake. Na ɗago na dube sa, jan hannuna ya muka fita. Bayan ya diran takalmi plate ya ce na zura. Ina faman zumburo baki na saka. Ban iya kwatar hannuna ba saboda rashin samun damar hakan da na yi daga gare sa. Muna zuwa falo na ga ya dubi Nabil ya ce ya je ya amso amma a hannun Zainab. Ina jin sai yana magana ƙasa ƙasa yana cewa, "Gwamna, mu tafi da shi kamin ta ce har shi nake jawa bakin jini." Sai yanzu na fahimci magana ta ce ta yi masa ciwo. Kunci na kawai na murmusa. Muna tsaye Zainab ta zo ta miƙo masa, amma ya amshe shi. Tambaya ta yi lafiya kamun na bata amsa shi ya bata akan cewa za mu wuce Bauchi ne, amma kwa yi tafiya mai nisa da ita haka, ita da haihuwa za ta iya zuwa a kowane lokaci. A'a maman Nabil, ina so na je na ga jikin mama ne, duk na damu wallahi, kowa ya je fa banda ni. Habariya, in dai mama ce ai ba sai kin je ba tunda kuna waya kuma kin ji tana lafiya. A'a, ni kam dai ina son zuwa, ku bar ni dan Allah. Ai ban karasa magana ba na ji ya figi hannuna mun yi waje. Tunda muka shiga mota uffan bai ce man ba, haka ma inda nake bai kalla ba, sai dai abinci da ya tsaya ya saya, ita ma ta take away din gefe na ya ijiye mana na ɗauka. Ina ta masa magana amma san bai saurare ni ba, amma kuwa ya hana ni shi sai a cinyar sai ya dora shi. Duk wani salo da kissa da jan hankali da na yi dan ya saurare ni, amma sam ya kibi ta kaina. Sai ma tsawa da ya doka min akan kar na sa shi yin azdan. Tsautsayi ya samu dan mutane a ce dama ya tsane shi. Wannan kalmar da ya faɗa kam sai da na yi dariya. Lalle lamarin Hamma sai shi, wai ɗin mutane kuma duk akan maganar da na faɗa ɗazu. Ni ma sai na ƙyale shi har muka iso Bauchi. Babu yabo babu fallasa mama ta tarbe ni, domin har yanzu kan ba wani ɗasawa muke da ita ba. Shi kan shi hawan jinin da ya yi mata mungun kamu duk akan damuwa ta da ta ɗora a kanta ne, domin kuwa har Hamma ta sanarwa hakan. Ko da na je ɓangaren anti ban wani jima a can ba na kuma tashi na dawo wurin mama. Ban san lokacin da kwalla ta cikan ido ba saboda yinda na ga mama ta koma tsawar ciwon da ke damunta. Ta rame sosai, duk ta yi kasusuwa kamar ba wadda ke cikin jin daɗi ba. Har magariba ina zaune a falonta, don saboda ba ta son gani na ma tashi ta yi ta bar ni ɗaya kamar mayya. Amma kuwa yana wurin anti, dama sun ba ta ƙaunar yaron ko kaɗan, don tunda na haife shi ta buɗe baki ta ce har ta mutu ba ta ƙaunar abin da yake jini na ne. Bayan na yi sallar magariba ina zaune a ƙasa kan filo na ɗan kishin kiɗa kaɗan da kujera kamar waccan haihuwar, sai na ji bayana da marata sun ɗauka, amma ina wannan daban yake da wancan. Ihu da salatin da na saka shi ya fito da mama daga ɗaki. Farko ƙeƙam ta tsaya a kaina tana aikan harara tare da cewa kar na sake na haife mata a ɗaki. Can kuma yanayin da nake ciki sai tausayi na yi mungun damƙar zuciyarta. Rike ta yi cikin ruɗewa tana mana addu'a, gaba ɗaya kasa bata ta yi kiran wani, sai ƙoƙarin kwanin ko za ta iya ɗauka na. Iyakar ƙarfin muryarta ta buɗe ta kwala kiran da wani a kusa. Allah ya kawo Abba daidai lokacin ko jin ta yayi saurin shigowa ɗakin. Tana ganin sa ta ce ya kira Hamma amma ya fara taimaka mata ta kama ni su tafi asibiti.
A can Hamma ya same mu don kamun zuwansa har mun fita. Mama ya samu ta rafka uban tagumi, ko da yi mata magana kai kawai ta ɗaga masa, sai anta ce ta samu damar amsa masa. Tun wannan lokacin nake fama, wato magariba har zuwa gabanin asuba, sannan Allah ya nufa 'ya'ya biyun da ke ciki na suka fito. Yaran gwanin sha'awa da burgewa, duk mata. Abin da ya ba kowa mamaki, sai ga mama ce ke murna sosai, ta miƙa mashi yaran ta hana kowa, amma kuwa sai zaulayar ta yake yi. Ni da Hamma kuwa abin ya yi mana daɗi matuƙa. Ban koma Abuja ba, a nan mama ta ce da Hamma zan zauna na yi wanka na. Ranar suna babbar ciki ta ci sunan mama, inda ƙaramar ta ci sunan anti, ake ce masa Afnan da Farhan. To haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin hukuncin Ubangiji. Mama yanzu ta sauko, duk ta soya wasu mugayen halayyanta, da kanta ta samu ni da Hamma da sa'anta a gaba tana kuka tana ba mu haƙurin abubuwan da duk suka faru a baya. Lalle ta yarda a rayuwa babu wani wanda ya isa ya ja da hukuncin Ubangiji. Twins ina suna da shekara 3 aka yi auren su Abdallah da Abdulrahman. Haka ƴan uwa na Sadiq da Baffa su ma ana shirin auren su a Disamba. Gidado na ya gama sabis ɗin shi, Allah ya nufa ya samu aiki a NNPC a wannan ɗiban da aka yi. Ranar 1 ga watan Jun ne ranar mafi rikitarwa da ta zo mana na rasuwar kakanmu Baffa, inda ya fama da hawan jini. Haka muka ɗunguma kafi kowa zuciyar shi babu daɗi. Bayan an gama zaman makoki da kwana 5 muka dawo saboda zazzaɓin da nake fama da shi mai zafi. Dole anta ta sako ni gaba muka dawo Bauchi da ita. Darar asibiti muka nufa, inda gwajin farko ya nuna min ciki ne da ni dan sati 3. Ranar kan ban san irin kukan da borin da na yi ba, dan a tafur murtsike ido na yi ina zunduma ihun. Twins ma fama nake da su har yanzu ina ko kai na faɗin. To ba ga anti Zainab ba, ita ta yi renon mana, sai ni da baya so na duka na anti tai, amma mama bata dama ta sake saka hannu a tare da ni ba. Ka ji ikon Allah, yarinya tana fama da lalayi, ke kuma kina kai mata duka, ta faɗa tana hararan anti. Haba mama, baki ji irin butulcin da take shirin yi wa wanda ya nufa za ta haifan ba. Anti ta faɗa ranta a matuƙar ɓace. Zainab tana kallo na, hawaye na bin idonta, ta ce, haba momin Nabil, ban ji daɗin furucin ki ba wallahi. Aiki gode wa Allah da ya baki mahaifar da zaki ta haifa mana ƴaƴan ma. Kin san ni ta mahaifar ina take? Ta faɗa tana share hawayenta. Sun koyar da kai Hamma yayi bai dago ya kalli kowa ba, inda mama kuma ta zuba Zainab ido tana cewa, ina taki mahaifar take Zainab? Zainab ta ci gaba da kukanta har sai da ta ji kirjinta yana zafi da gwanta ce, mama ai mama na ta kai ni Egypt tun lokacin auren Hamma, ta saka an cire min mahaifa. Ta ce tunda babana ya matsa sai na dawo, to ta soke haihuwa na a gidan kafin na tsufa ya karasa daina suna. Amma abin takaici sai gashi tunda aka haifi su yan biyu sai na samu kaina da masifar san haihuwa, amma babu dama. Don haka Riya, ina haɗa ki da Allah ki haƙuri ki haifa mana yara da yawa, insha Allah zan taya ki kula da su, ta faɗa tana share hawayenta. Malafar uba kenan, cewar mama da ta wani zabura da ƙarfi ta tashi ta tsaya tana riƙe da kunkumi kamar za ta kai wa Zainab mari. Da sauri baba da ke tsaye a bakin ƙofa ya shigo ya riƙe ta. Ina duban cikin idon mama ya ce, kada ki fara ƙoƙarin taɓa ta, haka Allah ya tsara mata nata jarrabawar, saboda haka ki barta da abin da take ji a cikin ranta kadai ma ya ishe ta damuwa, amma kada ki ƙara mata da kiyayya ko nuna son kai. Ina ga bakar surukarki tana ta haifar miki fararen jikoki masu kyau da ban sha'awa, to wannan ma ya ishe ki ishara ki daina takura wa surukarki yanzu ma baki san su Abdullahi nawa za su haifa miki ba. Koma ta ta zauna amma ta kasa furta komai, gaba ɗaya falon yayi shiru, babu mai cewa komai sai muryar Zainab da take tabbatar da sautin kuka. Haka baba ya ta mana nasiha cikin kwantar da hankali kuma ya rarrashi Zainab ta bar kukan. Muna nan har yamma sai can na ji Zainab tana cewa, mama ai momin Nabil babu abin da na lura yanzu take so sai farfesun kayan cikin sa, ta faɗa tana dariyan yadda nake hararinta. Ina fitowa a wanka na samu kayana marasa nauyi na saka. Mana ne ya zo ya ce, Allah yi miki albarka. Dariya ya ce, to maman yan uku, Allah ya miki albarka ya ƙara miki ƙaunata yadda nake son ki. To masu saurari, duka duka a nan maka kawo ƙarshen littafin Badar.